Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 59. Hajja ta yi murmushi, ta dai kula so take ta kwantar mata da hankali. Ummul ta matso jikin Hajjan tana kuma fatan samun sauƙi ga Hisham. Tana kwance a jikin Hajja ta kai hannu a hankali ta shafa nata cikin. Bata san labarin Hajja ba, sannan bata san abin da ya faru da mahaifin Hisham ba. Amma Hajja ta zama kamar inspiration ɗinta. Ita ɗin ta reni ɗanta kamar Hisham, ɗan da kowa zai alfahari da samun kamar shi. Sai ta ji ƙwarin gwiwa na shigarta akan cikinta. A karo na farko da ta ji tana son ta haifo abin da ke cikinta, ko da ba za ta taɓa sanar da shi mahaifinsa ba. Ko da ba ta ƙaunar mahaifinsa. Za ta yi wa ɗan nata komai da izinin Allah. Za ta zama uwa, ta zama uba, kamar yadda Hajja ta jajirce a kan ɗanta. An yi wa Hisham aiki, kuma aiki ya yi kyau cikin ikon Allah. Hajja ta shigo ta tadda shi tare da 'yan kwamiti suna jajanta masa abin da ya faru da tambayarsa yadda abin ya kasance. Hisham da ke kwance da ɗinkakken ciki yana labarta 'yan kwamiti cewa ya je taimakon wani yaro ne suka soka masa wuƙa. Hajja ta limshe idon ta tausayi da ƙaunar ɗan nata ya ninku a cikin zuciyarta. Allah sarki, shi dai kamar koyaushe cikin taimakon al'umma yake. Ashe sallar tsautsayin da ya auka masa kenan. Taimako ya je yi kamar yadda ta yi tsammani. Ta ƙaraso suna gaisa da shugaban kwamitin, inda yake sanar da su ana kan ƙoƙarin kama yaran don a hukunta su, saboda rashin hukunta su da ake yi shine abin nasu yake ci gaba a cikin al'umma. Hajiya ta girgiza kai tana amsa, ta ƙara da Allah dai ya shirya mana zuri'a, amma al'amarin daɗa ta'azzara yake. Shugaban ya girgiza kai ce sai ka rasa ina matsalar take. Shin iyayen ne ko kuma dai halin yau da muka tsinci kanmu a ciki ne? Wai wannan abin da suka fito suna yi na tada hankalin al'umma sunansa shara. Ko me suka gani sai sun lahanta. Yara ƙananan samari da ba su wuce a ce suna makaranta ba. Hajiya ta jinjina kai. Ɗan yau ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Shi ma jinjina kai yana faɗin tabbas akwai jarabawa, a wasu lokutan kuma har da sakaci na iyaye. Mutum kar ma ka haifo yaron da ba za ka iya kula da shi ba. Yaron da ba za ka iya bashi tarbiyya ba. Tarbiyya ta ƙunshi kula da ɗaukan nauyi tare da sauke wasu haƙoƙi da suka rataya a wuyan iyaye. Sai ka ga mutum matansa huɗu, ɗakuna huɗu gare su. Wani ma gidan haya yake bai da inda zai zuba yaran. Kai shekaran jiya aka kawo mana wani kes, ɗaki ɗaya aka raba da labule, aka aje mata biyu. Labule ne kawai ya raba su. Ina addini cikin wannan al'amari? Ga yaran nan haifo su ake ba mai zuwa makarantar Islamiyya balle boko. Ta ya za a ce kana mutum mai hankali da Allah ya halicce ka da ƙwaƙwalwa baka da tsari a rayuwarka? Haka za ki ga yaran sun girma, wasu ma a maƙota suke kwana, don babu ɗakin kwanansu a gidan mahaifinsu. Yarinya budurwa a cewa ita za ta nemo wa kanta abinci, ubanta mahaifi na nan da rai, amma bai sanya ɗiyarsa take cin abinci ba. Kuma za ki samu bai fasa aure ba, bai fasa haifo wasu yaran ba. An bar yara kara zube, an jefa rayuwarsu a cikin garari tun suna ƙanana. Ta ya za a tsammaci al'umma mai nagarta da irin wannan tauye haƙƙi da ake waɗannan yara tun suna ‘yan ƙanana? Ya ba za su zama wani abu ba, saboda yanayin da suka taso suka tsinci kawunansu a ciki. Hajja ta jinjina kai. Haka ne shugaba. Da yawa ana manta da haƙƙin yara, na iyayen kawai ake hangowa. Tabbas iyaye suna da girman haƙƙi akan ‘ya'yansu, wanda bayan biyayya ga Allah da manzansa, su ne suka biyo baya. Amma sai mu manta cewa kafin mu gina irin waɗannan yaran, sai mun fara sauke nauyi da haƙƙinsu da ya rataya a wuyanmu, wanda za a tambaye mu a kai. Dole mutum ya ƙoƙarin gina yau ɗinsa da kyau don gobensa ta inganta. Allah ya iya mana da tarbiyyar yaranmu, ya ba mu ikon sauke nauyi na iyaye da ya rataya a wuyanmu gwargwadon iko. Suka jinjina kai suna amsa da amin. Ummul da ke makale daga ƙofa ta juya da baya a hankali, ta nemi waje ta zauna tana tunanin nan zuwa wani lokaci kaɗan wannan nauyin zai hau kanta. Cikin zuciyarta take addu'a Allah ya iya mata, ya dafa mata, ya ba ta ikon sauke nauyin da ke gab da hawa kanta. Gaba ɗaya hankulansa ya karkata ya koma ga jinyar Hisham. Daga Hajji har Ummul sun aje zancen tafiyar Ummul Khair Kano. Zuciyar Hisham fari tas dan dama wannan dalilin ya sa yi wa kansa abin da ya yi. Ya ɗauki wannan kasa da ya karkatar da tunaninsu da hankulansu. Sun yi waya da Haidar ya sanar da shi cewa sun tafi shi da mahaifiyarsa can wani ƙauye ne neman magani, shi yasa bai samu koma bakin aiki ba. Sami Hisham bai sanar da Haidar cewa shine bai da lafiya ba. Haidar ya shiru yana sauraron sa sai kuma ya ce amma me yasa ba za ka kawo ta nan Abuja asibiti ba Hisham? Idan ta kama a fitar da ita me yasa ba za a fitar da ita ba? I see no reason da zai sa ka ɗauki mahaifiyarka kai ta wani jeji da sunan neman magani. Me amfanin karatunka ne wai?
Hisham ya ƙaƙaro murmushi. Injiniya kenan. Ka san ku 'yan boko nan kun yi imani da boko, amma ita Hajja ta fi son na gargajiya, kuma ka san an ce magani dace ne. Yana magana yana tanke fuska saboda zugin da yake ji. Haidar ya jinjina kai ba tare da ya ce komai ba. Hisham ya ƙara da, na ce, ya labarin Ummul Khairu kuwa? How have you been coping? Haidar ya ɗan lamshe ido haɗi da furzar da huci kaɗan. Duk wani sakan da yake wuce ina jin sa kamar shekaru ne. Cike da nuna kulawa Hisham ya ce, Haidar, I'm sorry. I'm so sorry brother, bana tare da kai a irin wannan lokacin mai matuƙar wahala. Haidar ya katse shi. Kana da naka matsalolin, Hisham. Ya ɗan yi fasali kafin ya ci gaba. Abu ɗaya da nake da yaƙini da shi, zan samu Khairu da izinin Allah. Ba zan karaya ba. Yadda yake magana da tabbatarwa sosai ya haifarwa da Hisham faɗuwar gaba. Ya haɗe miyau da kyar kafin ya ƙaƙaro murmushi ya ce, na yarda da kai abokina. Sarewa baya cikin tsarinka. Ka ci gaba da ƙoƙari har sai ka samo ta. Haidar bai ce da shi komai ba sai duban Anisa da ke tunkaro inda yake da yayi. Ta ci uwar ado kamar mai zuwa gidan biki. Sai ya ce da Sham, za mu yi magana anjima. Daga haka suka yi sallama ya katse kira. Anisa ta ƙaraso tana ci gaba da kwarkwasa, hannunta riƙe da ƙaramin faranti. Fuska ɗauke da murmushi ta yi masa sallama. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Ta aje masa tiran tana faɗin, sannu da hanya. Momi ta ce yanzu ka sauka daga Kano. Ya hanya? Ya ka baro su Ammi? A taƙaice ya amsa mata. Sai gani ta ya miƙe yana amsa waya, wanda ga dukkan alamu aiki ya shafa. Bai ko bi ta kanta ba ya fice yana amsa kira. Anisa ta bi bayansa da kallo kamar za ta rusa ihu. Ko kallo fa bata ishe shi ba. Ta zo tana tarbarsa amma ko kallonta bai ba, balle ya ci abin da ta kawo masa. Katutun bakin ciki ya tokare mata makoshi, sanda ta waiga ta kalli katoton hotonsa shi da Ummul, wanda aka yi masa a ranar bikin tariyarsu, an kafe a falon, kamar ka kira su su zo. Nan ta ji ƙwalla ta ciko idanta. Ta miƙe ta isa jikin hoton, a cikin zuciyarta take faɗin, wai mai tafi ni da shi ne Haidar? Me yasa ba za ka mance da ita ba? Me yasa ba za ka haƙura da ita ka so ni ba? Wallahi zan maka komai matuƙar ka so ni. Ni kai kawai nake so. Dan Allah ka fahimce ni. Ta ƙarashe zancen zuciyar nata tana shafa hoton daidai fuskar Haidar. Momi da ke kan matattakala bene tana kallon ta, tana karanta ta daga nan inda take tsaye. Ta soma takowa cikin falon. Anisa ta waigo da sauri tana duban Momi. Murmushin da ya fi kama da yaƙe ta yi wa Momi, Momi ma ta maida mata martanin murmushin. Sannu da saukowa Momi, Anisa ta ce tana ɗan risinawa. Da murmushi akan fuskar Momi ta amsa, sannu daughter. Sai ta kai dubanta ga farantin da ta aje akan side table. A'a, ina Aliyu? Har ya fice ne wai? Anisa ta jinjina kai jiki a sanye. Ya fice ma ko ruwan bai sha ba Momi. Ta maraice fuska. Momi, na damu da shi. Baki ga yadda ya fice ba. Duk baya cikin hayyacinsa. Ina fata a samu Ummul very soon. Ta ƙarashe tana kai dubanta ga hoton Haidar da Ummul, fuskar ta fal damuwa. Momi ta ci gaba da takowa tana jinjina kai a hankali. Ta isa jikin hoton ita ma. Idan tana ga hoton take faɗin, ko ina take, ina fata ta kasance cikin aminci. Anisa ta jinjina kai, a zuciyarta ta ce tana ɗauke da jaririn ciki. Jikanki da ba zan taɓa bari ki sani ba. A fili ko sai ta kuma ce fuska tana duban Momi cike da kulawa. Amma Momi, me zai faru idan bata dawo cikin rayuwar Haidar ba? Haka nan zai ƙarasa rayuwarsa a gantala Momi. Watanni 3 kenan. Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Momi ta tsare ta da ido sai ta ɗan girgiza kai kaɗan haɗe da furzar da huci. Ban sani ba Anisa. Bayan yarinyar can da ta yi masa asiri bana jin Haidar ya taɓa son wata mace sai Ummul Khairi. Da ɗan yi fasali. Ban sani ba. Ko dai zai so wata a gaba, ko dai ni ce zan sake aura masa wata. Anisa ta yi sauri ta dubi Momi. Momi, kina nufin zaki sake aura Haidar wata mata idan Ummul bata dawo ba? Momi ta dube ta sai ta ce, me zai hana? Idan har a baya lokacin da baya ɗaukar magana ta da muhimmanci ya amince da zaɓi na, me yasa yanzu ba zan sake zaɓar masa mata ba? Matsalar kawai ban san wace ce zan zaɓo masa mai hankali kamar Ummul Khair ba. Anisa ta sha jinin jikinta kanta a ƙasa. Momi ta kafe ta da ido, sai ta gyara zama ta ce, amma ina da wata dama a cikin zuciyata. Sai dai ban sani ba ko za ta amince duk da ita ma ina da iko a kanta. Anisa ta ɗago a zabar tana duban Momi. Murya na rawa take furta, Momi, ba na tsammanin akwai mace da za ta guje ma auren Haidar duk haɗuwarta da isarta. Shi ɗin mafarkin kowace ‘ya mace ce. Momi ta ci gaba da dubanta da murmushi akan fuskarta. Ta ce, haka kike tunani? Anisa ta jinjina kai. 100% sure. Momi ta kuma jinjina kai.
Anisa, idan kuma ke ce wannan yarinyar da na yi sha'awa wa ɗana Haidar fa? Kiris ya rage Anisa bata yanke jiki ta zube a ƙasa ba, dan a bazata ta ji maganar momin. Ta kasa yarda da abin da kunnenta ya ji mata. Ta girgiza kai cikin rashin yarda tana duban momi. Momi, ni? Ni kike so Haidar ya aura? Momi ta jinjina mata kai. Me zai hana? Momi ta faɗa cike da kulawa, ta ƙara da faɗin, ke cousin ɗinsa ce. Sannan ko da a ce Ummul ta dawo gidan Haidar, na san ba za a samu matsala daga wajenki ko wajenta ba. Ina mai tabbatar miki ku biyun za ku fahimci juna. Amma zan tambaye ki wannan. Shin kina son Haidar? Anisa wacce ta koma kamar gunki, baki sake tana kallon Momi. Ta kasa gasgata abin da ke faruwa. Momi ta kuma jefa mata tambayar, sai Anisa ta fashe da kuka. Momi ta kama wani tana girgiza kai. A'a Anisa, me abin kuka kuma? Kin ga idan ba kya son shi ba zan takura miki ba. Zan nema masa wata can daban. Momi bata kai aya ba Anisa ta shiga jinjina kai tana murmushi. Momi, kukan farin ciki ne. Ban taɓa tsammanin rana irin wannan za ta zo ba. Ina nufin ba nan kusa ba. Momi, na kasa yadda. Na kasa yadda mafarki na zai zama gaskiya. Da tsananin mamaki Momi ke dubanta. Sai ta girgiza kai kaɗan. Ta ce, "Do you love Haidar?" I have always loved him, Mommy. Ina son shi tun yarinta. Momi ta ce, "Ah, wai so kike ki ce min tuntuni kina son Haidar?" Ta ci gaba da jinjina kai yayin da farin cikin ta ke ninkuwa. Tun ina yarinya nake son shi, Momi. Kawai kun kasa fahimta ta ne. But he is the love of my life. Momi ta ci gaba da jinjina kai tana dubanta. Aminki ta sani? Ashe ta san kin jima kina son Haidar? Sai a nan ne Anisa ta ɗan sha jinin jikinta. Sai ta girgiza kai alamun a'a. Kawai ni kaɗai na riƙe abin a zuciyata. Ko Hilal bai sani ba. Momi ta jinjina kai kamar mai nazari, sai kuma ta sakar wa Anisa murmushi. To ta zo gidan sauƙi, haɗa ku aure ba zai wahala ba. Anisa ta ɗan dube ta, fuska ɗauke da alamun tsoro. Amma, Momi, idan kuma Haidar ya ƙi fa? Idan ya ƙi aminta da auren fa? Momi ta yi murmushi. Kar ki damu, yaro na Haidar mai biyayya ne. Ko a baya baya saba umarni na, balle yanzu. Kawai mai fatan naki iyayen su amince, musamman ma aminki, tunda har yanzu ba mu koma kamar da ba. Anisa ta waro ido ta ce, "Haba Momi, da ni da Ami fa ke ɗin duka uwa ce a wajenmu. Kuma a halin yanzu Ami na neman dalilin da zai dawo da hukuncin ku ne ku sake kullewa kamar da. Kin ga ko za ta fi kowa farin ciki da wannan haɗin. Abba kuma kin san bai da matsala tunda ba kuɗinsa za a karɓa ba." Momi ta ci gaba da duban Anisa, mamaki bai sake ta ba. Lokaci guda take jinjina kai. Shikenan, zan samu ashe da magana. Cike da zaƙewa Anisa ta ce, "To Momi, shi kuma fa?" Ina nufin Haidar. Ta ƙarashe cike da sakarci. Momi ta jinjina kai. Haidar ba zai zama matsala ba, don haka kar ki samu damuwa, kin ji? Anisa ta daka tsallen murna ta nufi hanyar kicin a guje tana rangaɗa ma'aikatan kicin ɗin kira. Tana faɗin duk su fice, za ta yi wa mijinta abincin dare. Momi ta bi ta da kallo har ta shige, kafin ta jinjina kai kaɗan ta ce, "Sannu a hankali dai." Daren rana Anisa ba ta sama ba ta ƙasa. Sai kai komo take da sunan tana haɗa Haidar abincin dare. Momi ta shigo kicin ɗin tana duban ta fuska ɗauke da murmushi. Iye, lallai, ashe ɗiyar tawa gwana ce wajen girki. Momi ta faɗa yayin da take buɗe girkin da Anisa ke shiryawa. Anisa ta yi wani murmushi tana sada kai alamun jin kunya. Momi ta kuma murmusawa. Yau kuma momin ta kike jin kunya? Kin gani ba wata surukuta a tsakaninmu. Ki saki jikinki da ni fiye da yadda muke a baya. Anisa ta kuma murmusawa. Ke kenan Momi, ba zan sake ɓoye miki komai ba. Ina so ki ƙaunace ni ne kamar yadda kika ƙaunaci Ummul ko ma fiye da ita. Momi ta jinjina kai. Ko ba Haidar ni mamanki ce Anisa. Bai kamata ki dinga ɓoye min abubuwa ba. Haka ne? Anisa ta yi saurin jinjina kai cike da jin daɗi. Momi ta ce, "Da kyau, kuma idan kina son wani abu kar ki ji shakka ki sanar da ni." Nan ma da sauri Anisa ta jinjina kai kafin ta ƙara da, "Momi, ni kin gama mun komai a rayuwar nan. Ina jin babu wani abu da zan nema kuma da ya wuce auren Haidar. Duk duniya ke kaɗai kika fahimci me nake ciki. For so long ina da kwan soyayyarsa babu wanda ya fahimta. Sai Allah ya share min hawaye ya sa kika fahimta. Thank you, Mommy." Mommy ta dafa kafaɗarta. Zan yi wa ‘yata komai. Anisa na wangale haƙwara ta sa kai za ta shige cike da jin daɗi. Momi ta tsire ta da ido. Sai ta ɗan riƙo hannunta alamun dakatarwa. Ina kuma za ki je, daughter? Zan je na sake kwalliya ne kafin Haidar ya shigo. Momi ta girgiza mata kai alamun a'a. Ba na son kina rawar kafar nan a gabansa sai ya raina ki. Ki dinga jin ajinki matsayinki na mace.
Sannan kake mance Haidar bai san da zancen ba tukunna. Anisa ta yi raurau da idanu haɗi da taɓe fuska kaɗan. Ta dubi Momi kamar za ta yi kuka. Amma Momi, za ki sanar da shi? Hannunta Momi ta kamo. Taho nan ki ji. Suka zauna akan kujera. Momi ta dube ta ta ce, Anisa, na san kin san al'amarin aure ba abin wasa ba ne. Balle Haidar da ke fuskantar ƙalubalen rashin Ummul. Matuƙar muka tunkare shi da wannan batun a daidai wannan gaɓar, za a iya samun matsala ne. Kin san shi, yanzu sai ya kwance ya koma mana Haidar ɗinsa na da. Sannan Daddy ma ba zai yi mu zo masa da batu irin wannan a daidai wannan lokacin ba. Kowa zai ga rashin dacewar haka, musamman da yake mahaifin Ummul na nan asibiti a Abuja. Ya kamata mu bar komai har sai an sallame shi sun koma can gida Kano, ta yadda ba wani tashin hankali da zai bullo mana. A tsanake za mu tunkari al'amarin. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki ki yi duk abubuwan da na umarce ki. Tunda kina da yarda da amincewa ta, ki kaddara kamar kin auri Haidar ne an gama. Anisa ta ɗan yi jim, sai kuma ta jinjina kai ta ce, gaskiya ne Momi. Kuma so nake auren mu ya karaɗe ko ina, dan babban biki nake so Momi. Momi ta jinjina kai tana duban Anisa da murmushi a fuskarta. A haka Anisa ta ci gaba da mafarkinta na kasancewa mata Haidar cikin kwanciyar hankali, sanin cewa tana tare da yardar amincewar Momi. Ba abin da yake gabanta a halin yanzu kamar ta ga wannan mafarkin nata ya zama gaskiya. Dole ta daɗa ɗaura bel ɗinta da kyau don ta tabbatar Ummul bata dawo ba. Burinta bai wuce ta ga wannan ragwababben uban Ummul ɗin ya bar garin ba. A can ɓangaren su Ummul ma, Hisham yana ta samun lafiya. Sai dai da ya ga hankulansa zai karkata zuwa ga wani abin daban, sai ya bullo da wani abin wanda zai ɗauke hankalinsu. A haka aka kwashe kwanaki, satuttuka, har aka soma ƙirga watanni. Kowa da abin da yake burin cimmawa. Ummul na nan tana renon cikinta. Hisham bai fasa ƙudurinsa na shirinsa ba. Haidar bai fasa neman Ummul ba. Momi ta mai da hankali kan Anisa yayin da Anisa ta ci gaba da mafarkin cikar burinta. Abba yana ta samun lafiya. Dadi na zariya tsakanin South Africa da Nigeria, kasuwancinsa na daɗa bunƙasa a ƙasashen ƙetare. Cikin Ummul na ta girma cikin ƙoshin lafiya, sai dai tunda cikinta ya fito, ta kuma roƙon Hajji da cewa don Allah ta barta ta renon cikinta a gabanta, ko don guje ma abin da zai je ya zo a cikin ahalinta. A ɓangaren Haidar kuwa, duk da ayyuka sun sha gabansa bai fasa ƙudurinsa na neman ta ba. Dan tunda tafiye-tafiyen Abba ya ƙaru, sai ayyukan cikin gida Najeriya suka dawo wuyan Haidar gaba ɗaya, kusan shi yake kula da ragaman kamfanin. Watan Abba 3 a Abuja aka sallame su daga asibiti. Tun Haidar ya kira Sadis ya sanar da shi, tunda dama duk wata hidindimansu na asibitin Sadis ɗin ne ke yi. Kai tsaye gidan Dadi suka taho, Abba har tafiya yake da sanda. Idan ka gan shi ba za ka gane shi ba, ya samu lafiya da kula cikin ikon Allah. Abin da ya sai san barka. Mama Tani da Abba ne a bayan motar, yayin da Azima ke zaune a mazaunin mai zaman banza, Sadis na tuƙawa. Ko da suka iso gidan, Momi da kanta ta tarbe su. Tuni ta sa an shirya musu sashen baƙi, sai haba-haba take da su, Anisa ko sai cika take tana batsewa, duk da cikin zuciyarta fal annashuwa ne, an sallama na kashashen uban Ummul za su fice daga rayuwarsu gaba ɗaya su huta. Suka raka juna da mugun kallo ita da Azima, don dukkansu ba su mance karinsu da juna ba. Anisa ta ja dogon tsaki ta juya, Azima ma ta shige wata tana kaɗa kai. Dan da suka iso gidan Abba bai saki jiki ba, ya kuma duban mama ta ne ya ce ta ni, wai shin ba zai yi mu tafi gida a yau ɗin nan ba ne? Sai mun kwana gidan surukanmu? Ni fa saboda na ga Ummul Khairi na amince na taho, amma ina ganin rashin dacewar haka. Abin zai yi yawa ai. Dole ƙirjin mama ta ni da ke buga sai ta yi ƙarfin halin cewa haba malam. Daga sallamar ka asibiti sai kawo hanya? Ai dai ka jira ka ɗan ji ƙarfin jikinka ko? Ya yi shiru kamar mai nazari sai ya girgiza kai. A'a ta ne. A ina kika taɓa jin uba ya je gidan surukansa ya saki jiki? Wannan ai ba tsari ba ne. Iyakacin karamci da duk wani taimako mutanen nan sun yi mana. Kuma na shaida Ummul Khairi ta yi sa'ar miji da iyayen miji na gari masu dattako da sanin darajar ɗan adam. Kin ga ba zan so ni kuma su ga namu rashin dattakon ba. Da ni ta ɗan murmusa. Haba mala, kama hafa take. Ba don jinya da Allah ya jarabce ka da ita ba, ai da hakan ba zai kasance ba. Fatan mu Allah ya ƙara maka lafiya, su kuma ya biya su da mafificin alkhairi. Sai ya dube ta kamar wanda ya tana wani abu. Na shafe watanni ban ga Suwaiba ba. Wai aka ce kishi dole. Sai da mama ta ne ta ji zuciyarta ta ɗan sosu. Amma sai ta yi ƙoƙarin kauda tunanin, ta ce malam a yau kawai sau uku kai waya da Suwaiba. Kai haƙuri za ka ganta ne da zarar mun koma gida. Ka san Suwaiba da kunya da surukuntaka, ba za ta iya zuwa nan ta duba ka ba. Shi yasa ba za ta zo ba. Amma ai nakan haɗa ku a waya tun bayan da likitoci suka ce za ka iya amsa wayar talho. Haka ne?
Abba ya jinjina kai a hankali sai kuma ya ce, Ummul Khairu fa, kin ce ba ta iya fita ko ƙofa saboda juna biyun da take ɗauke da shi likita ya ce mai tattare da haɗari ne. Ya ɗan yi fasali. Amma ai zan iya ganin ta yanzu. Zan iya zuwa har inda take ko ta ni. Ya faɗi yana ƙoƙarin miƙiya da sandarsa. Mama Tani ta rasa inda za ta bullo masa. Me za ta sanar da shi game da Ummul da aurenta? Ganin yana ƙoƙarin miƙewa ya sa Tani saurin kamo hannunsa. A'a malam, ka dakata tukunna ka ɗan huta. Ka ci abinci. Ai nan gidan surukan Ummul Khairi ne. Ba nan ne gidanta ba, shi yasa baka ganta ba. Ta faɗi cikin ƙoƙarin haɗo kalaman tana yi tana kau da fuska gefe. Abba ya tsare ta sosai da ido don ya san matar tasa sosai. Ya sani idan tana haɗo zance. Tani, ya kira sunanta cike da kulawa. Ta ɗago ido a sanye ta dube shi. Na'am malam. Ina Ummul Khairi? Ya jefo mata tambayar. Tani ta ɗan sosa ƙeyarta. Tana gidanta malam. Don Allah ka kwantar da hankalinka. Ka ji mai likitan nan ya ce, sam shiga tashi hankali ko damuwa ba naka ba ne. Kaga lokacin sallar la'asar ya gabato, bari in taimaka maka ka ɗauro alwala. Ta faɗi tana miƙewa. Bayan ta yi masa rakiya ban ɗaki ta nuna masa yadda zai yi, ta dawo ɗakin tana waya da abokiyar zamanta Suwaiba. Ko shakka babu matsalar suke tattaunawa. Sam Tani bata ji fitowar Abba daga ban ɗaki ba, sai muryarsa da ta ji yana faɗin, Tani, me nake ji kina cewa? Za a samu Ummul da izinin Allah? Tani, me ke faruwa? Ina Ummul Khairi? Ya ƙarashe tambayar jikinsa na rawa daga nan inda yake tsaye, har sandarsa ma rawa take. Murmushin da ya fi kama da na yaƙi mama Tani ta yi, ta ƙaraso tana faɗin, wai har ka fito baka kira na ba? Abba ya girgiza kai babu alamun wasa. Baki amsa min tambaya ta ba Tani. Da waye kike magana a waya? Sannan me yasa kika ce za a samu Ummul Khairi? Da Suwaiba nake magana malam. Kuma tambaya ta take ko kun gana da Ummul, tunda ta san kana matuƙar son ganin Ummul Khairin. Shine take ce min an same ta a waya? Na ce mata za a same ta insha Allah. Ta ƙarashe cikin ƙoƙarin gamsar da shi. Abba ya shiru kamar mai nazari dan san bai ji zuciyarsa ta nutsu da maganganun Tani ɗin ba. Bayan ya yi sallah Tani ta taimaka masa suka fito falo ya ci abinci ya sha magani. Nan mama Tani ta soma wage-wagen neman Azima. Ta miƙe tana ce masa, bara na nemo Azima cikin gidan nan. Dan san zuciyarta bata kwanta da rashin ganin Azimar ba, tunda ta sani sarai haɗuwarsa da Anisa babu daɗi. Wacewar mama Tani da kaɗan aka soma ƙwanƙwasa ƙofar. Abba ya miƙe kaɗan daga kishingiɗan da yake, ya buɗe idanunsa yana duban ƙofar kafin ya ce bismillah. Wata budurwa ce ta turo ƙofar da sallama a bakinta. Abba ya gyara zamansa yayin da murmushin Anisa ya ƙaru tana tambaya Abba ko za ta iya shigowa. Abba ya jinjina kai yana bata izinin shigowa hari da amsa gaisuwarta. Anisa ta rusuna kamar wata mutuniyar arziki ta kuma yi Abba sannu da jiki haɗi da fatan samun lafiya. Har da addu'o'i ta jero masa, Abba ya amsa cike da jin daɗi, musamman da ya ga yadda yarinya ke girmama shi sai ta tuna masa da Ummul Khairinsa. Anisa ta ci gaba da rusuna tana faɗin, Abba, ni suna na Anisa, kuma ƙanwa nake ga surukinka Aliyu. Sannan mun yi zaman daɗi da Ummul, don har mun ƙulla ƙawance da ita wanda ya zarce ya koma kamar ‘'yan uwan juna. Abba ya ce, Allah sarki, to masha Allah, ai ga dukkanin alamu halayenku ya zo ɗaya da Ummul Khairi, dole ku yi abota. Anisa ta ci gaba da murmusa tana kuma sadda kai. Sai ya ɗan gyara zamansa kaɗan ya ce, amma na ce ina ita Ummul Khairin? Har yanzu ban ganta ba. Ina son na ga ‘'yata. Ina son na ga ya yanayin jikin nata yake. Anisa ta waro ido tana dubansa, sai ta ɗan waiga baya kaɗan, ta ce, ban gane baka ganta ba Abba. Wai har yanzu ba su sanar da kai ba? Abba ya dube ta da mamaki. Akwai wani abin da ya kamata na sani ne game da Ummul Khairi na? Anisa ta so mu girgiza kai. Abba, ai Ummul ta jima ba ta nan. Idan ban ɓata lissafi ba, mun ɗebi aƙalla watanni 6 ba mu san inda take ba. Taɓeja. Wannan Anisa, wannan Anisa ko ‘'yar bala'i. Yanzu so take ta ƙarasa wannan tsohon kenan? So take ta zubarwa da iyayen Haidar mutunci a idon Abba? So take ta zubarwa da shi kanshi Haidar mutunci a idon Abba? So take ta haɗa shi da matansa ya tattara ya kore su? Kai, wannan Anisa ta cika bom. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.